Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna hukunce-hukuncen azumi, wanda wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa ta ɗauki nauyin gabatar muku. Kamar kullum muna tare da babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akarmaka Allah, salamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
Barkan mu dai, Madalla.
Alhamdulillah. To masu kallo, kamar yadda kuka gani, Allah da ikonsa ya ba malam dama halarta wannan zaure mai albarka, wanda mun san bayani ne ake akan abin da ya shafi azumin Makka. Muna fatan za ku biyo mu domin jin ci gaban shi wannan shiri ɗin kamar yadda aka saba. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
To masha Allah.
To akarmakalla, zama da ya gabata kun fara yi mana, ko kuma in ce kuna ci gaba da yi mana bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, musamman abin da ya shafi ganin wata. To jiya dai na san sosai kusan zan ce an kawo kusan ƙarshen su abubuwa ɗin da kuka ambata, hanyoyi guda biyar waɗanda shari'a ko malamai suka yi bayani a kansu, ta hanyar su ne ake ganin wata. To yau ban san ba akwai sauran wani abin da za ku ce kafin a shiga abu na gaba kenan, wato a kan shi kan azumin gadan-gadan kenan insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mujaddadan dai muna kare wa al'umma barka da wannan wata mai albarka, watan maulid, watan azumi, watan rahma, watan gafara, watan 'yanta mutane daga wuta zuwa aljanna, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake amsa addu'o'i. Za mu yi amfani da wannan dama kuma mu yi addu'a ga cewa Allah ta'ala muna roƙonka don albarkar wannan wata, don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Ya Allah, yanayi na matsi da rashin tsaro da damuwa da al'ummar mu take fama da shi, Allah ka kawo mana ɗauki.
Ya Allah. Ya
Allah ta'ala ka yalwata arzikinmu. Allah ka kare mu, ka kare mutunciyarmu da dukiyarmu da iyalanmu, ka shirya mu, ka shirya zuri'armu. Dukkan waɗanda suka ce a yi musu addu'a, muna amfani da wannan dama muna yi musu addu'a. Dukkan mai buƙata ta alkhairi, da waɗanda suka ce a yi musu addu'a da waɗanda ba su faɗa ba, Allah ka san bukatun kowa na alkhairi, Allah ka biya masa saboda alfarma Annabi da iyalansa. Dangane da kuma magana da muke ta akan abin da ya shafi ganin wata, kamar yadda muke faɗa, shi al'amari na ganin wata wata mas'ala ce wacce take da muhimmanci. Idan kuma aka riga aka fahimce ta, to wani rikici, wani rigima, wani kallon kallo, wani lalata azumin wani, ka kalli wani ka ce azuminsa bai ba, ko ka kalli wannan ka ce ya yi azumin kaza, duk ba za ta taso ba. Menene shi kullum idan aka yi amfani da ilimi sai ka ga mushkiloli suna yin ƙasa, suna raguwa sosai, in dai an tsaya an kalli abin da kallo da zuciya ta fuskantar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Muna faɗan waɗannan hanyoyin waɗanda ya zamanto cewa bayan malamai sun yi bayani cewa ga hanyoyi, ga kuma waɗanda aka saba, ga kuma wasu hanyoyin, shin wata zai iya tabbata ta hanyar waɗannan hanyoyi ko ba zai iya tabbata ba? Mun ji abin da ya shafi wato fatawa ta Sayyid Sistani akan abin da ya shafi falaki, wato hisabat falakiya. Malaman falaki idan sun ce an ga wata ko kuma sun ce wata ba zai ganu ba, abu guda biyu muka faɗa cewa na farko sun ce a shari'a gani aka ce a yi, amma da malaman falaki za su zo su ce Ba zai taɓa yiwuwa a ga wannan watan ba, saboda a ilimance ta tabbata cewa ba a haife shi ba, ko kuma idan an haife shi ɗin ma bai fito yadda za a gan shi ɗin ba.
Na'am.
Saboda haka za a iya amfani da wannan magana tasu. To kaga mun yi wannan sharhi inda suka faɗa, lalle idan bayanin da suka bayar wannan bayani ne da ya ɗoro a kan binciken nan na lissafinsu wanda yake kuma daidai ne, to wannan shaidu in suka zo suka ce sun ga wata, ba za a karɓi shaidarsu ba. Saboda me? Saboda shaida da aka ce shaidu guda biyu adalai su zo su ce sun ga wata, yaushe ne za a faɗi magana, za a karɓi maganarsu? Za a karɓi maganarsu ne idan ba ta saɓa wa daidai ba.
To na'am. Eh, ƙwarai.
Ko ba haka ba ne?
Mhm.
Yauwa, idan daga cikin yadda za, idan ba su yi kuskure ba, za a karɓi maganarsu ne idan ba su yi kuskure ba.
Mhm. Eh.
Daga cikin alama ta kuskuren su shaidu shine ilimi ya tabbatar ba zai yiwu a ga wata ba, su kuma su zo su ce sun ga wata.
Mm. Eh. Mhm.
Wannan yake nuna cewa a kuskure suka gani. Kuma yanzu fa zamani kamar misali akwai su tauraron ɗan adam ne, akwai wani ma tauraron ɗan adam ɗin zai gani ya ce wata ya gani, kuma shi ba maƙaryaci ba ne, mutumin kirki ne, amma a idonsa da ya gani sakamakon rashin ƙwarewa ta fuskar yanayin gurin.
Eh. Mhm. Mhm. Eh. Mm. Mhm.
Shi isa ma aka kawo wata magana, Malam Abdullahi, cewa fa da za a ce shaidu guda biyu adalai, daga cikin sharaɗin shaida, karɓar shaida ta adalai ɗin nan, a ce wannan bayyanatuwan Allah tu'arada bi bayyinatin ukhra.
To ga ta. Mhm. Mhm. Mm. To na'am.
Yanzu shaidu adalai guda biyu su zo su ce sun ga wannan watan da yanayi kaza, wasu kuma shaidu guda biyun su zo su faɗi akasin haka,
Mhm. To. Mhm.
to ta yadda su faɗe shi da wani yanayi ta yadda ba zai yiwu a ce a lokaci guda wata a na wata guda ya zama an gan shi da waɗannan siffofin, har a gan shi ta wannan siffar a haka kuma a gan shi ta wannan siffa.
Eh. Mhm.
Kamar misali a ce yanzu shaidu adalai guda biyu su zo su ce a matar Zaidu ta haihu, kaga ai sai a gasgata su ko, kuma su ce ai ta haihu rana Asabar kuma ya mace ta haifa.
Mm. To. Mhm. Mhm. To.
Sai wasu adalan guda biyu sai su zo su ce ai wannan haihuwar da aka yi ba ranar Asabar ba ne, ranar Alhamis ne, kuma namiji ta haifa.
To. Mhm.
Kuma dukansu adalai ne.
To. Gashi an samu karo kenan, eh.
Kaga ba zai yiwu a lokaci guda, sai dai in ba ɗaya, in dai ɗa ɗaya ta haifa ko a wannan lokacin ko, to zai zama ko dai ran Asabar ɗin ne ko ran Alhamis.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Sannan kuma a wannan lokacin sai dai ya zama namiji ne ko mace ne, ba zai zama namiji ba mace kuma a lokaci guda, sai dai in ko mata maza da ake cewa da sauransu.
Eh, sosai. Mm. Kenan nan gafata malam ya za a yi kenan. Mhm.
Saboda haka a nan idan ta'aradatul bayyinatani tasaqata, ta'aradata tasaqata, idan suka yi karo guda biyu to ba za a karɓi na wannan ba, ba za a karɓi na wancan ba.
To. To ga Ya Allah. To su sake ke.
Ya nuna cewa akwai ruɗani a cikin al'amarin, na haka ba wacce za a karɓa.
Akwai wani abu ciki. Mhm.
Saboda haka karɓar shaidu ba wai mutlaƙan ba ne idan shaidu suka zo suka ce mun ga wata, shikenan mutlaƙan tun da shaidu sun faɗa za a karɓa.
Mm. Eh.
A'a, akwai sharuɗa.
Na'am. Mhm.
Daga ciki shaidar su kata zama kuskure suka yi. Ka gani, shi isa aka ce to daga cikin alamar kuskuren su su zo su saɓa ƙa'idar ilimi.
Na'am.
Ilimi ya tabbatar da wata ba zai gani ba, su kuma zai zo su ce sun ga wata.
Eh.
To idan suka yi wannan, to shaidar tasu ba za a karɓa ba.
Ya ƙara bincika kenan.
Wannan kenan. Daga akwai wasu hanyoyin da akwai bayani, ba shi kenan bayani akan shaidu ba.
To. To na'am.
Akwai bayani daban-daban akan maganar bayyana ɗin nan yadda za a karɓe ta. Insha Allah za mu taƙaita a nan saboda matsalolin daban-daban.
To.
Sannan akwai wata hanya shine hal yathbutu al-hilalu bi ghaibubatihi ba'da shafaq. Akwai wata hanya, ai ka kamar da muka ba da misalin nan na wasu hanyoyi da cewa a ƙirga kwana 4 bayan a shekarar da ta wuce daga ganin wata sai a ƙirga kwana 4, sai a ce na biyar ɗin a bana shine ranar da wata zai kama.
Eh. Eh, sosai. Mm. Mhm.
Ko?
Eh, ƙwarai. Ko ambata su a zama na farko.
Mun ce malamai, mun yi bayani akan malamai, a malamai suka ce wannan dalilan ba su inganta ba, amma in ya haifar da ilimi ina ne ba matsala.
Eh, sosai. Mhm. Eh.
Ko?
Na'am. Eh.
To shi ma irin waccan magana ce cewa akwai waɗanda suke ganin cewa ai idza zahara al-hilalu wa baqiya muddatan bihaythu ghaba ba'da ghiyabi shafaq.
Mhm.
Wal ashafaq shine wannan alhumra allati tadhharu fi jihati ghurubi shams. Idan rana ta faɗi, to a wannan gurin da rana ta faɗi, wato jan haske yana bayyana.
To.
Wannan jan hasken idan ya bayyana ko, to wasu suna ganin cewa ai idan wata ya fito, idan har ɗan ranar ne a ranar ne wannan watan ya tsaya, to suna ganin cewa shi watan zai fara ɓacewa ne kafin wannan jan haske ya ɓace.
To. Ranar fitowar shi ke. To wannan shafaƙi.
Yauwa, amma sai suke cewa idan kuma kaga sai da shafaƙi ya huce, sai da wannan jan hasken ya ɓace, ya tafi ya bar watan, bayansa ne sannan jan hasken, sannan wata ya tafi, wannan jan haske ne da ya bayyana a wurin faɗuwar rana, idan sai bayan ya wuce sannan shi kuma watan ya wuce daga baya, ma'ana shafaƙin ya riga wucewa, ya riga ɓacewa akan wata.
To. To. Eh. Eh. Daga baya wata shi ma zai biyo baya.
To sai suke ganin wannan cewa alama ce ta cewa wannan watan yau daren biyu ne ba daren ɗaya ba ne.
To.
Ma'ana idan jiya ba su amfani da shi a matsayin ɗaya ga wata ba, to wannan ya nuna musu sun yi kuskuren lissafi kenan.
Na'am. Allah gata malam. Akramakallah.
Ma'ana in dai har wata ya wanzu har bayan ɓacewar shafaƙi, to yana nuna cewa ai wannan watan daren biyu ne ba daren ɗaya ba.
Gafarta malam.
Don haka in ba su yi azumi jiya ba, to yanzu kenan sun yi kuskuren rana ɗaya. To tambaya shine, shin za a iya amfani da wannan alamar a matsayin cewa alama ce ta ganin wata ko kuwa alama ba?
To gafarta malam. Jiya ya tsaya ko yau?
Eh, alama ce. Ma'ana kenan daga mutum ya waye gari aka ce yau 1 ga wata, sai ya ga watan nan, ga watan nan ƙur, har sai da jan hasken nan ya wuce, bayan wani lokaci shi kuma ya ɓace shi ma.
To. Bayan wani lokaci.
Sai a ce to yanzu kenan wannan yana nuna yau 2 ga wata. To malamai a nan abin da suka ce shine, na farko a nan akwai malaman da suka tafi akan cewa wannan ba ƙa'ida ba ce. Ma'ana ko da yauwa daga ciki akwai Sayyid Qa'id.
Ba ƙa'ida ba ce sabita. To.
To don kaga wata ɗin ya tsaya bai ɓace ba har sai bayan shafaƙi da ya wuce, wannan ba yana nuna cewa dalili ne akan cewa lalle yau daren biyu ne ba, ko ba yana nuni a haka ba.
Biyu ga wata. To.
Don haka wannan kenan daga ciki akwai Sayyid Qa'id.
Na'am.
Amma akwai waɗanda suka tafi 'yan tsirari ne su kuma ba su da yawa, suka ce ba dalili ba ne. Suka ce dalili ne, zai iya zama dalili, amma ba so nake sai ina so na karanta matsalar ne kawai na wuce ko, amma natija dai kulasa shine cewa amma law afada zalika inanan, da a ce hakan bisa a ilimance zai tabbata cewa lallai wata idan ya fito, idan jiya ya idan yau ya tsaya, to zai gushe ne, zai ɓace ne kafin shafaƙi.
Na biyu, rana ta biyu ce. Da wuri-wuri.
Idan kuma ba yau ya tsaya ba, jiya ya tsaya, ko ya zama yau 1 ga wata kuma daren 2 ga wata, haka ne ko?
Eh. Eh. Eh.
Yau 1 ga wata, daren 2 ga wata. To a wannan dare na biyu in ka ga wannan wata ɗin ya wanzu ya tsaya bai ɓace ba har sai da shafaƙi ya wuce, ko, to idan ilimi ya tabbatar cewa lallai alama ce wannan, yana tabbatar da cewa lallai wannan watan daren biyu ne, a daren biyu ne wata yake tsayawa bai ɓace ba har sai shafaƙi ya wuce. In ilimi ya tabbatar aka samu iɗimi ina ne da natsuwa, to wannan iɗimi inanin hujja ce uqala'iya.
Gafarta malam, kuka ce in ilimi ya tabbata a nan wani wuri za a sake wani ƙarin.
Ma'ana da za mu ɗauka ilimi daga cikin ilimin muka, ilimin falaki misali, sai ya tabbatar da cewa eh haka ne, kuma ilimin nan daidai ne, bincike ne na daidai, sai aka sami ilimi na ne, to za a iya amfani da wannan, aka samu nutsuwa.
To. Eh. Na'am, ba kuskure. Na akramakallah, a nan wani lokaci ana samun me ake cewa sa'insa.
Na. Eh. Eh.
Misali waɗanda suka yi azumi misali kamar jiya ko kuma suka ɗauka jiya, idan yau azumi ya hito, idan misali wannan da kuka ce idan ya ɓace da wuri, to alamar cewa ran nan ne ya tsaya.
Mm.
Idan kuma misali ya tsaya wani lokaci, Su wanda suka ɗauka kamar jiya za su ce a wannan wata yauwa yauwa wanda suka tashi yauwa yauwa.
Mm. Yanzu sun yi daidai kenan. Wanda suka tashi da azumi yau sun kai ɗaya. Kaga ma'ana kenan su suka yi daidai.
Eh, sai suka kama
Waɗanda kuma suka ce a'a su sai sun ga wata sai yau suka gani, ma'ana yanzu su sun yi kuskuren ranar yau kenan ba su azumce ta ba.
na'am. Yauwa eh, kama ana samun irin wannan abu eh.
Ka gani in ta tabbata sun samu ilimi ina ne da nutsuwa cewa sun yi kuskure, shikenan bayan sallah za su rama azumi ɗaya.
Mhm.
A taƙaice yauwa, a taƙaice ita wannan hanya mashahurin malamai ba su ɗauke ta a matsayin hanya ba na tabbatar ganin wata, amma ba su rufe ƙofa ba.
To eh, in sun samu ilimi na'am. Mhm, mhm. To. To na tabbatar da to. Eh, eh.
Ko suka ce to da zai ba da idimi ina ne, ko ba haka ba, al'idimi inanu uqala'iyan, al'idimi inanu uqala'iyan.
Mhm, mhm. Na'am. To na'am.
Menene idimi ina ne uqala'in? Ba fa wai ni akan kaina kawai daga na zauna kawai in na ga dama sai in yadda da kaza, in ban ga dama ba sai ba zan yadda da kaza ba.
Eh, irin wannan eh, ahsantum sosai.
Ba fa irin wannan abin da ake faɗa ba, abin ba wai salika ba ne, ba wai zauƙi ba ne, kawai ni abin da na ga dama na nutsuwa.
Mm.
Ana cewa yanzu a bisa al'ada, a bisa mutane, in ka zo ka ɗauki mutane, amma mutane masu hankali, masu nutsuwa, masu fahimta al'amura, inda za ka kawo musu wannan yanayi to za su iya samun nutsuwa da wannan abun.
Mhm. Mhm. Eh. Ba son zuciya eh. Eh.
Haka duniyar mutane, haka ta masu hankali yawwa.
Ƙwarai musamman a ga ya ja lokaci bai ɓace ɗin ba eh.
Amma da za ka akwai mutanen da su kuma a'a, ko dai don wata aƙida in dai su wane ne suka faɗa ban yadda ba, ko kuma don wani rashin ilimi, ko kuma shi ne a kan kansa mai tsauri, shi ba komai yake yadda da shi ba.
To. Ya Allah.
Kaga waɗannan ba da su ake magana ba.
Na'am.
Ana magana wani me ake nufi itsimi ina ne a samu nutsuwa amma ta hanya uqala'iyya.
Mhm.
Ma'ana inda za ka zo gurin mutane waɗanda suke masu fahimta, masu hankali, masu nutsuwa, masu gane al'amura, inda za su ga wannan hanya ɗin da sun nutsu da ita.
Mhm. Mm.
Da su ake lissafi.
Na'am.
Ai a komai ana cewa mu'tad ko a wajen alwala aka ce ai yanayin iyakar fuska ko ma darat alaihi al-ibham wal wusta ko fi mu'tadil al-khilqati, mutumin da yake madaidaiciyar halitta, komai madaidaicin ake nema.
Mhm. Eh, ƙwarai. Alaihi. Na'am. Mhm. Ƙwarai. Mhm. Mm.
Haka ne ko?
Daidai halitta shi eh.
Yawwa, wanda ya zamanto cewa a'a shi tsaho ne da su, tsaho ne da shi misali, ba tsahon ya kere lissafi, kaga ba za a ɗauka ba.
Mhm. Gafarta malam eh. Fuskar za ta zama haka nan kenan.
Wanda kuma yake a'a ya gangan gajarta ce da shi ta wuce misali, ba za a ɗauka ba.
Gafarta malam. Mhm.
Wanda za a ɗauka madaidaitan mutane, su ba dogwaye ba, su ba gajeru ba misali, a tsaki.
To tsaka-tsakiya kenan.
To irin waɗannan abubuwan shi ma'ana ana magana a'a mutane in ka zo kuma haka ne in aka haɗa mutane ɗin masu hankali, masu nutsuwa, masu ilimi, masu dattako, akwai abin da aka in dai ba san rai aka sa ba, za ka ga abin an kalle shi an ce wannan abu ne a hankalce, ko ba haka ba ne?
To na'am. Mhm. Eh. Mm. Ba ai ta ja in ja ba eh.
Daga cikin hanya uqala'iyya misali, ko mutumin da yana zaune kawai sai ya ga mutum ya ɗauko takobi ya yo kansa ya kawo masa sara, ya goce nan ya kai masa sara, yana ta binsa, yana ta kai masa sara, yana zillewa, yana ta kai masa sara, yana zillewa, har sai da Allah ya taimake shi ya samu wani abu ya make shi da shi misali, sai ya mutu.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Gafarta malam. Mhm. Mhm. Eh.
Kaga ana ganin wannan sai a ce ya kare kansa, doka ma za ta ba shi kariya.
To.
Saboda bayan da za a gurin masu hankali da nutsuwa da ana gani gashi yana ta kai masa hari, yana ta zilliya, ba dan Allah ya kiyaye shi ba da yanzu ya fille masa kai.
Suna gani ana ta wannan abun eh. To. Eh. Ko akwai wata kamara mai nuna eh na'am. Mhm, mhm.
Sai Allah ya sa ya taimaka masa ya wata dabara, sai kwaf ya maki mai kai masa harin nan.
Eh. Na'am ƙwarai.
Kaga doka ma za ta ba shi kariya a ce a wannan ya yi self defense ne, ya kare kansa ne.
Mhm. Mhm.
Ko? To irin waɗannan ai abu ne wanda in dai ba kuma san rai ne ya shigo ciki ba, ko ta ƙiyayya ko wani abu ya ci.
Mm, ƙwarai. Eh, ba an so a shigo da wani abu. Ƙwarai.
To haka shi ma a ce inda za a ɗauko wannan a ce ga shi ilimin nan ya tabbata, mutanen nan masu ganewa ne, sun san darajar karatun, ko a ce ilimin nan ya tabbata, suna kallo sun san darajar wannan abun, a ce ga shi ta tabbata kuma sun san karatun wani abu daga fiƙihun, ga yadda ka'ida aka faɗa, za a ce to shi kenan tun da ilimin nan ya tabbatar kuma hakan ba zai yiwu a ce wata ya wanzu har bayan shafaƙi ba in dai ba daren biyu ba ne.
Mhm. To na'am. Bi sharɗiha wa shuruɗiha. Mhm. Mhm. Mm.
Idan haka ta tabbata aka samu nutsuwa, to shi kenan sai ya aiki da shi.
Mm. Na'am. Wasu ma wani abu da suke yi misali sai in sun ga wata ya kai kamar wajejen misali sallar isha'i sai su ce to gashi nan har ya kai bayan sallar isha'i.
To shi ne mas'ala ɗin ta gaba Malam Abdullahi yake cewa sannan akwai irin wannan mas'alar da kuka faɗa cewa wasu suna cewa Ai yau kamar ƙari a cikin wannan magana, ya ce domin wasu suna cewa fa inna baqa al-hilali tawilan yadullu ala annahu tawallada fil lailati al-madiya, ay qabla 24 sa'a.
Eh, na'am. Mhm. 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 To.
Cewa wasu suna ganin ai in dai wata ya wanzu bai ɓace ba har bayan sai da shafaƙi ya ɓace, ko bayan wannan jan hasken ya ɓace, to hakan yana nuna cewa wannan watan daren jiya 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 da daddare ya tsaya, bayan awa 24 ya tsaya.
To. To. To bayan Na'am.
Ma'ana yanzu ya daga haifar watan nan yanzu ya samu awa 24.
To.
Ka gani ko? To saboda haka idan suka ce to idan hakan ya tabbatar, ya ilimance ya tabbatar, ya ba da nutsuwar haka ne, an samu nutsuwa, to wannan idimi inan din shine hujja. Ala ayyi halin su a gashi akan idimi inan din aka buga, aka dogara.
To, Na afwan malam, Na akwai wata mas'ala.
Ka gani? Na.
Wani lokaci wasu na auna cewa idan wata ya fito da girma ko kuma ƙarami ne, shi ma suna abin nan.
Shi ma za mu yi magana akan wannan.
Wannan To na'am, ahsant.
Ko? To a cikin mas'ala ta gaba, Malam Abdullahi, da za mu yi magana akwai tatsawuqul hilali.
To.
Wa hal tatsawuqul hilali yadullu ala annahu qad tawallada fi al-lailati al-madiya? Idan aka ga wata ya kewaye, me ake nufi ya kewaye?
To. Ya cika.
Yawwa, idan aka ga wata ya zagaye, wato wannan ziri, kam ai wata yana fitowa ziriri ko?
Eh, ƙwarai.
Ko kaman wata igiya igiya.
Adatan da Haki ne dai.
Haka ne ko? To za ka gan shi kamar rabinsa ne. To cikon ragowar idan aka ga ya haɗe, ya wani ya hasken nan ya kewaye, ya haɗe. Ko?
To.
Ya yi kuri kenan ko?
Na ƙwarai.
Yawwa. Shin shi ma kamar waccan alama ce wannan? Misali da yanzu za mu ɗaga ido, za mu buɗe ido, sai a ga wata. Da aka gan shi sai aka ga ya kewaye.
Cif cif.
To sai ya zamanto cewa a ce a'a, wannan watan jiya ya tsaya, domin da yau ya tsaya da bai kewaye ba.
Zai fito kamar
Kewayewarsa yana nuna cewa jiya ya tsaya, yau daren biyu ne. Suka ce shin wannan ita ma alama ce wacce za a iya ɗauka cewa an gane cewa ma'ana wanda bai azumi yau ba ya yi missing ɗin rana ɗaya kenan?
Na cewa To, na'am.
Ko wanda ya azumci yau shine ya azumi daidai kenan?
To.
To a nan ma ka gani cewa mashuhuri Yauwa, malamai duk sun yi magana.
Nan ma malamai sun ce wani abu ko? To.
Mashahurin malamai shine sun ce wannan ba hanya ce ta tabbatar ganin wata ba. Na'am, akwai wanda ya tafi akan cewa in aka ga haka alama ce ta ganin wata, kamar Said Ko'i da wasu ma daga cikin marajo ɗin.
To, alama.
Suka ce idan ta tabbata ɗin haka, yau aka ga wata ɗin yayi tatsawuk, aka ce menene ma ma'anar tatsawuk? Ce wa tatsawuqu huwa kawnul hilali qad uhitat atrafuhu bin nuri.
Yayi kuri kenan.
Shine aka watan ya fito kuma ga wani haske ya kewaye yayi kuri. Ka gani ko?
Maimakon ya kumsa.
Yawwa. Fayura ka annahu da'iratun nuraniya.
Na'am, malam. To.
Sai a gan shi kamar wata da'ira ce, wani kuri ne. Haka ne, ya ake faɗan kuri da Hausa ne?
Eh, kuri ai mana shine kuri ɗin.
Haka ɗin ke ko? Yawwa. Ka gani wani abu ne, wani cycle ne haka.
Ya zagaye. Ya yi zobe kenan.
Ya kewaye, ya yi zobe.
Ya yi kamar Na'am, ahsantu malam.
Ko ya yi da'ira. Kamar wani zagayewa ya yi, amma zagayen kamar wani haske ne ya kewaya, ɓoyayyen haske ya kewaya ya yi kuri ɗin.
Kamar round kenan. To.
Aka ce shine ake nufin taɗawu. Ya ce to shi Sayyid Ko'i da wasu da malamai daga cikin maraji'u sai suka ce in dai ta tabbata haka ɗin hanya ce.
To.
Ko ba haka ba?
Alama tabbata jiya.
Wannan alama ce ta ce a gurinsu suka ce wannan alama ce ta cewa wannan watan ba yau ne ya tsaya ba.
Na'am.
Ya samu awa 24 tun jiya ya tsaya.
Tun jiya tsaya kenan.
Amma mashuhuri na fuqaha ɗinmu da musamman da mu'asirun ɗinnan har su Sayyid Ali Khamenei, Sayyid Qa'id, su Sayyid Sistani, duk ba su ɗau wannan a matsayin wata hujja ba. Amma duk da haka ɗin su ma law afada zalika tumi'inanan uqalaiyan.
Na'am.
Ka gani, da hakan zai zama ya ba da itsimi ina ne, kamar yadda muka faɗa, uqala'iyan mutanen da za a ɗauko su, mutane masu sanin yadda yake, masu fahimta, masu hankali, da za a nuna musu wannan abin.
duba, su gani.
Sun san shi da bin diddigi da su ya sa musu wato gamsuwa da nutsuwa, sai aka ce to lakafa da hakan ya wadatar din.
Ba su siyasantar da abun. Mhm. To. Na'am.
Saboda haka hatta waɗanda suke cewa waccan ba hanya ba ce, cewa suka yi akan kanta ba hanya ba ce, illa idza addat ila inan, sai dai idan ta sa an samu nutsuwa.
Mhm. Na'am. Na'am.
Wala Allah saboda tajriba ta nuna cewa ma dama kaga wata ya kewaye to ba ɗan daren yau ba ne, ɗan daren jiya ne.
Eh. Mhm.
Idan haka ta tabbata aka samu nutsuwa, to dukansu ma suka ce za a iya amfani da wannan a matsayin hujja.
Na'am. Kuma ya wanzu har bayan shafaƙi tsawon lokaci na.
Yauwa, ai kaga ai mun gama waccan ɗaya kenan.
Eh, sant. Mhm.
Ko wata mas'ala ɗin ita ma yauwa daga cikin kuma daidai ta ganin watan ne ko ba haka ba, ana ta tambayoyi kala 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 kala.
Mhm. To. Mhm. Ita ma duk ta ganin watan ce ne. To na'am malam. Mhm. Eh to ba laifi. Mhm.
Sai muka ce to ba mun tsallake ba mu taɓa karanta waɗannan mas'alolin ba tun da muke shirin shirye-shiryenmu na azumi, ba mu taɓa tsaya mun yi bayanin waɗannan mas'alolin ba, sai muka kuma tambayoyin sun yawa a kansu.
Eh. Sosai. Mhm. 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 Gaskiya ai kuwa sosai suna da fa'ida ƙwarai.
Yauwa.
Mhm.
To a wani lokacin kamar abin da ake tambaya cewa to yanzu idan shaidu suka zo suka ce waɗanda na yadda da su a matsayin shaidu, ai kaga me muka faɗa?
Mhm.
Abu biyu muka faɗa.
Mhm.
Shaidun nan ko in ce mun faɗa abu ɗaya, yanzu za mu cika she na biyu.
To.
Shaidun nan idan suka je gurin alhakimin shari'i sai suka ce masa sun ga wata, shi kuma ya yarda da adalcinsu, kai kuma a gurinka ka san ba adalai ba ne.
Mhm.
Me aka ce?
Mhm.
Ba za ka yi amfani da wannan ganin watan nasu ba.
Mhm.
Ko da ku alhakimin shari'i ya yi umarni da cewa yanzu a tashi da azumi, aka ce kai ba za ka yi amfani da wannan ba.
Eh. Na'am. Mhm.
Ka ji ɗaya ko?
Na ji dai.
To yanzu akasin haka, da shaidun nan adalai guda biyu, adalai ne a gurinka, sai suka tabbatar maka da sun ga wata, sawa'un sun je sun gaya wa alhakimin shari'i ko ba su gaya masa ba, kai dai a gurinka ta tabbata adalai ne, shin za ka iya amfani da maganar su?
Mhm. Mhm. Eh. Adalai. Mhm.
Ko da kai kaɗai ne ka tashi da azumi? Aka ce eh.
A to.
Aka ce eh.
Na'am.
Idan har shaidun nan suka tabbatar da ganin wata, ka samu gamsuwar cewa waɗannan bayin Allah a matsayinsu na sun san yanayin ganin watan nan, sun san suna da wala Allah suna ma da ilimin ya za su ga watan nan, ko kuma ga su bayin Allah masu tsoron Allah da taƙawa, ko ba haka ba ne?
Eh. Mhm. Adalai. Na'am malam. To ba haka ba kenan. To. Na'am. Mhm. Ba a san su da ƙarya ba. Mhm.
Yauwa, amma watakila su ba mutane ne da za su damu da cewa sai sun je nan an san su, sai sun je, a'a, su dai sun gaya maka kuma ka yarda da su, duk wasu qualities da ake buƙata, kai wala Allah kai ma sakamakon ittila'in da kake da shi ka san wasu abubuwa, ka fahimci haka, ko?
Na'am. Eh. Mhm. Mm. Mhm.
To shine sai aka ce to shikenan, in shaidun nan suka tabbatar maka da cewa shine la takhtassu hujjiyatul bayyinati aw ghayruha aw ghayriha min al asbab as-sabiqati bil qiyam 'inda al Hakim, bal kullu man alima bi shahadati al bayyinati awwala 'alayha.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. To. Mhm. To na'am.
Da ma duk sharuɗan abubuwan hanyoyin da aka faɗa a baya, duk wanda ta inganta a wajensa ko ta tabbata a gurinsa, to zai iya amfani da ita.
To. Mhm. Mhm. Mhm.
Ba lalle ne wajibi, yawa ba wajibi ne sai ya koma wajen mujtahidi ko wajen wani malami ya ba shi izinin yayi ko kai yayi ba.
To ya amsa daga gare su adalai. Eh. To. Ba laifi malam.
Yauwa.
Malam ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To ba laifi.
Za mu so kuɗan sarara.
To babu laifi.
In sha Allah in mun dawo sai ya zama kun ɗora.
To Allah ya jibinci lamarinmu.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun dawo in sha Allah za mu ɗora, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawo, muna fatan kuna kusa domin ci gaba da shi wannan shiri wanda kamar yadda sanarwa ta gabata cewa wannan shiri zai ci gaba da zo muka ne tun daga ranar Asabar zuwa Laraba a ƙarfe 10:30 na safe. Da fatan za ku kasance tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. To za mu koma wajen malam domin ci gaba da shi bahasi akan abin da ya shafi ganin wata. Malam, mun dawo zuwa gare ku, kuna ta yi mana bayani ko kuma kun ƙara faɗaɗa mana hanyoyi guda biyar, duk da yake su ne mashahurai, kuma ga wasu hanyoyi kuna ta ambata wanda kuma sosai suna ta halle wasu matsaloli ɗin, ko kuma mutum alaƙalli ya san Ina ne ya dosa ko wani dalili yake dogaro da shi insha Allah.
Na'am. Na'am. Muna bayani akan maganar cewa waɗannan hanyoyin da aka faɗa.
To.
Ake cewa idza thabata inda al-mukallafi hilalu shahrin min ash-shuhuri li ayyi sababin min al-asbab ash-shar'iyya allati bana al-fuqaha ala i'tibariha.
To.
Idan ya tabbata ga mukallafi cewa wani wata daga watanni, ba sai Ramadan ba, cewa ya tsaya da ɗaya daga cikin hanyoyin nan da a fiƙihu aka yadda da su, sai aka ce to a nan menene zai kama law shahida lahu shahidani adlani bi ru'yatil hilal, kamar yadda a ce shaidu guda biyu adalai su shaida gare shi ce sun ga wata, kuma ya samu gamsuwa da wannan, ko aw kana hunaka tawaturun aw shuyu'un walladat mi'nanan birru'ya, ko a ce ko kuma ta an samu shuhura ko tawatur cewa ai an ga wata, wata ya tabbata, kuma ya sa mutum ya samu nutsuwa, ko to ake cewa to duk a waɗannan hanyoyin idan suka tabbata ga mutum, kafa fi thubutil hilali wa tarattubil ahkami, sun wadatar a cikin tabbatar watan da kuma wato tabbatuwar hukunce-hukuncen, wato hukunce-hukuncen ganin wata za su hau kan mutum.
To. Natsuwa, eh. Eh. Watsuwar labarin.
Ma'ana yanzu wajibi kai azumi, ma'ana yanzu wajibi kaza kaza kaza, ɗaya biyu har zuwa ƙarshen hukunce-hukuncen nan. Suka ce bila hajatin li thubuti dhalika inda al-faqih, ba buƙatar a ce to kai yanzu shaidu sun tabbatar ma, ko kuma ɗaya daga cikin waɗancan hanyoyin ya tabbata gare ka, wata ya tabbata, to ba ka da buƙatar ka ce lallai sai ka koma gurin faƙihi wanda kake taƙalidi da shi cewa ya baka izinin ka yi azumin ko kar ka yi azumin.
Eh. Ya baka dama. Eh.
Bal ko da zai ce maka kada ka yi, to ai kai hujja ce a wajenka.
Na'am.
A me yasa aka faɗa aka sai aka ce li anna thubuta al mawdu'ati la yurja'u fiha ila al faqih.
Eh. Allah.
Aka ce domin tabbatar mawdu'at.
To.
Na ba da misali cewa mawdu'i da hukum, muna da al-mawdu'u, muna da hukum.
Gani. Ƙwarai. Ƙwarai.
Me aikin faqih? Faqih ya zo ya ce maka bai halatta a yi kaza ba, ko ya halatta a yi kaza.
Eh.
Ko misali ya ce ya haramta a sha giya.
Eh.
Ko amma ba aikin faƙih ba ne ya ce maka lallai wannan abin da ke cikin roban nan ko mazubin nan shi giya ne.
Sai ya maka tashkisinta. Eh.
Tana iya kai a gurinka ka tabbatar ba giya ba ne.
Na'am.
Shi kuma faƙihi ya ce lallai abin da ke cikin roban nan giya ne. Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba.
Shigon shigwala kenan.
Kaga bai taɓa, ma'ana ba aikinsa ba ne, shi zai gaya maka cewa shan giya haramun ne.
Eh. Gafarta malam. Eh.
Amma kai aikinka shine yanzu kai kuma mukallafi.
Ka to.
A'a, wannan ruwan da ke cikin wannan mazubin giya ne ko ba giya ba ne?
Ka tantance kenan.
Idan giya ne, ka san giya ne, to bai halatta ka sha ba.
Eh.
In kuma ba giya ba ne, ya halatta ka sha.
Ƙwarai.
Ko to da za mu to kamar haka ne yanzu kai da kanka ka ɗebi ruwa ka zuba a cikin mazubi.
Na'am.
Tana iya shi kuma faƙihi ɗin nan a wataƙila ya ga wani mazubin shigen irin wannan a irin wannan gurin, ya san giya ne a ciki wataƙila.
Ba yana wurin ba ne. Gafarta malam. To. Eh.
Sai ya ce maka a wannan abin giya ne.
Ko adata an saba in an ga wannan abu a ce giya ce.
Kai kuma ka san yawwa, yawwa, alhali kai kuma kai ka sani ko da kanka ka zuba ruwan nan.
Eh. Na'am. Na'am. Eh.
A'a, ko wani tsimi ne da kanka aka haɗo maka, iyali ce ta haɗa maka wannan ɗan soɓaro da misali, ka fito da shi za ka ɗan sha.
Eh. A ƙara. Allah gafarta malam.
Ko ka san, ko kuma wani ya kawo, ko ka san dai ba haka ba ne.
Sosai. Sosai.
Kaga a sannan shi ba aikinsa ba ne. Shi dai aikinsa ya ce maka idan giya ne haramun ne a sha, in ba giya ba ne ya halatta.
Ƙwarai.
To wannan kuma ka tabbatar shin giyan ne ko ba giya ba ne a hannunka ne, ba aikin faƙih ba ne.
Fiƙi.
Da haka nan ma faƙih aikinsa ya ce ma idan wata ya tabbata wajibi ka yi azumi, in wata bai tabbata ba ba azumi. Kuma aikinsa ne ya ce ma ga hanyoyin da ake ganin wata, idan watan ya tabbata ta ɗaya daga cikin wannan hanyoyin ya wajaba a azumi.
Na'am.
Amma ba aikin faƙih ba ne ya ce kai wannan abin da kake gani a sama ɗin nan wata ne.
Wato hasabal ƙa'ida kenan.
Yawwa, wataƙila kai kana da wata masaniya akan ilimin taurari ko wani abu, wataƙila ka gano ta, ka san tauraron ɗan adam ne abin da yake nuna maka misali ko.
At-tashkis al-mawdu. Eh. Na'am malam. Eh. Gafarta malam.
To aka ce ba aikinsa ba ne ba ma. Ko
Tun da gashi ne sai ci gaba ake kullum jefa su ake ta yi.
yawwa, na'am, ba aikinsa ba ne.
Na'am malam.
Ka gani, ban sani ba akwai watan ɗan adam, akwai tauraron ɗan adam ne da sifofi daban-daban.
Algata. Gafarta malam.
Kana iya ganin sa ka ce alhamdu. Akwai wani yana ba mu labari yake cewa yana zaune da mutum ya ga abu kawai irin ake cewa menene abu kawai ya gani ya wulƙita haske,
Eh.
To.
Sai ya ce alhamdulillah, daman ya yi mafarki ya ga wata, to wannan shi ne mafarkinsa ya tabbata.
To, ya Allah.
Alhamdulillah, ya yi mafarki daman ya ga wata, wannan hasken da ya gani ya gazgata masa mafarkin nan nasa.
To. Ya tabbata. To.
Ya ce wai kuma shikenan ya ga wata, shikenan sai a zo a karɓa ya ga wata. Kaga duk wannan ai wasu hanyoyi ne waɗanda to wa ce dan kai mafarki shikenan duk abin da ka gani a cikin mafarki shikenan ya tabbata.
Duk ba duk malamai ba su karɓe su ba kenan. To.
To ala ayyi halin shine abin da ake magana, aikin mutum, aikin faƙihi ya ce maka idan an ga wata azumi ya wajaba, amma ba aikinsa ba ne ya ce kaga wancan haske-hasken da kake gani wata ne.
Mhm.
Na'am, in ka nutsu da maganarsa shikenan.
Kuma lokacin ana iya ganin
Eh, yawwa, ina fatan abin an gane abin da nake faɗa.
na ƙwarai.
Idan da faƙihin nan ya ce maka wancan muƙaddara da kai da mujtahidin da kake taƙalidi, sai kuka fita ranar duba, ko sai ya hango watan sai ya nuna maka, sai ka gani kai ma, ko kuma a'a ya ce ya gani sai ka gamsu da ganin nasa, ko shikenan.
Ranar duba ce. Eh, na'am. Mhm. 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 Eh. Mhm. Ƙwarai.
Amma idan baka gamsu ba sakamakon wani abu da ba wai kana tuhumarsa, tana yiwuwa mutum ya ce to yanzu kana nufin faƙihin zai ma ƙarya ne?
Mm.
Kan a'a, ba ana nufin zai ƙarya ba ne.
Allah gafarta malam. To, eh.
A matsayin mutum wanda ba ma'asumi ba, eh, ita shari'a ga hanyar da ta ce.
Taka tsantsan kuma ga shari'a. Eh. To.
Ko na'am, da imami ma'asumi kake tare da shi, kana tare da manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce maka wancan wata ne, to wannan watan ne.
Na'am, imami masumi. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, eh. Allahu akbar. Eh. Sam'an wa ta'at.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sam'an wa ta'atan, sami'na wa ata'na.
To, na'am, wa adi'u Allah wa adi'ur rasul.
Ko imami ma'asumi, domin me biyayya ga manzon Allah ko me ya gaya maka haka ne.
Na'am malam. To.
Babu me yasa su waɗannan ba su kai can ba, saboda su ai ba masumai ba ne.
Allah. To, gafarta malam.
Imamai da muka yi imani imamai masumai, yawwa, su kuma su ma inda ɗaya zai ce maka, Imamu Hassan ya ce maka kaga wancan wata ne, to Imamu Husaini ba zai ce ba wata ba ne, domin babu Imamu Hassan ba zai kuskure ya ga abin da ba wata ba ya ce wata.
Na'am, suna da nassi kenan. Eh. Mhm. Mhm. Na'am. Allah. Eh. Ya Allah.
Imamu Husaini ma ba zai ba, haka sauran imamai.
Na'am. Mhm.
Amma wasunsu daga cikin malamai za su iya kuskure, za su iya gani su yi kuskure, za a iya gaya musu kuskure.
Eh, wanda darajarsu aƙalla, eh.
Haka ne ko?
Na'am, eh, ƙwarai.
Yawwa, to shine abin da ake faɗa.
Allahu akbar. To, mu riƙa tantancewa kenan gafarta malam.
To hujja ɗin, yawwa, hujja ɗin ita ce inda ya gaya maka ka samu nutsuwa, to eh watan ne, to masha Allah, shi kenan ka karɓa.
Mhm. Mm. Na'am.
Wannan idimi inan ɗin shine hujja, sai ka yi amfani da shi. Shi kuma idimi inani ɗin suka ce hujja ce uqala'iyya.
To. Na'am.
A rayuwa ta yau da kullum ta mutane suna ginawa ne akan nutsuwa, abin da suka samu nutsuwa da shi.
Kenan, Wato mu riƙa yin addini da basira kenan gafarta malam.
Yauwa, yanzu idan kana zaune sai wani ya zo ya ce maka mahaifinka ko matarka ko wani naka ya ce ka ba shi kaza,
Na'am malam. Mhm. To.
ko idan wani ne wanda ka nutsu da shi yana gaya maka za ka ɗauko ba tambaya sai ka ba shi.
Mhm. Eh. Kai tsaye, eh, sosai haka ne ga.
Misali ɗanka zai zo ya ce baba ta ce a ba da kaza, zai ɗauka ya bayar saboda ya nutsu ɗansa ne, ko ƙaninsa wanda ya yarda da shi, ko kuma wani da amince da shi.
Mhm. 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 Eh, sosai. Mhm.
Amma da wani bare zai zo wanda bai yarda da shi ba, kai ko da ɗansa ne in bai yarda da shi ba ya san yana da matsala, in ya zo ba zai amince ba sai ya tambaya.
Mhm. Eh, sosai. Eh, ƙwarai.
Ko yawwa, to wannan amincewa ɗin ai akwai dalilin da ya sa mutum yake amincewa.
Ƙwarai. Ta yi wajen abokan shi. Eh.
To wannan aka ce hanya ce uqala'iyya, hanya ce ta mutane.
Allah ƙwarai. Ta yi akwai tajriba yau da kullum. Mhm.
Kuma haka hatta addinin nan riwayoyi da waye ba ta ake ce an wane an wane an wane an wane ba, ai mutane suka kawo mana an wane an wane an wane, sai aka nutsu saboda me su waɗannan ba maƙaryata ba ne, sai aka ce to tunda ba maƙaryata ba ne an karɓi maganar sa, annabi ya ce.
Eh. Ƙwarai. Eh, sosai haka ne. Mhm. Ƙwarai haka ne. Sosai, sosai. Mm.
Amma duk da haka ai ihtimali zai iya zuwa cewa tana iya fa sun yi kuskure.
Wasu kuma da an faɗi kuma sai a ce a'a, na wannan ai kaza ne sosai.
Ka gani ko? To ala ayyi halin wannan misali kenan na hanya uqala'iyya.
Ahsantum malam. Ƙwarai. Mhm. Ya bayyana malam.
Ka gani?
Mhm.
To wannan mas'ala ɗin kenan. To ga wata mas'ala.
To.
Ita wannan mas'alar ta ɗoru a kan yanayin da ake ciki cewa idza ru'ya al-hilalu fi baladin aw mintaqatin min al-ardi, ko cewa da za a ga wata a wani gari ko a wani yanki a duniya,
To. Wata ƙasa kenan. Mhm.
ko shine aka ce to fafi thubuti fi ghairihi ma'a ishtirakihima fil ufuqi urfan bal wa kadhalika ma'a ishtirakihima fi khatt at-tul.
Mhm.
Ko cewa akan magana cewa yanzu nan wasu maganganu ne, bari in tsallaka kawai na shiga cikin maganar kai tsaye don in iya kammala wannan maganar yau.
To.
Ko mas'alar ita ce,
To.
ai muna da mahangu daban-daban.
To.
Cewa mahanga ta farko shine idan aka ga wata a wani gari fi buqatin min al-ard, a wani guri a doron duniyar nan ko a ina ne, shin wannan ganin da aka yi a wannan gurin ya ishi duk mutan duniya?
Na'am. Yanki.
Kawai sai mu ce ai yanzu an ga wata a Saudiya, tun da aka ga wata a Saudiya to shikenan wajibi kowa ya ɗau azumi. Saboda me? Saboda an gani a Saudiya. Ko kuma a'a, an gani a Najeriya, shikenan ya wajabta akan duk mutanen duniya su ɗau azumi.
Duk duniya. Ko Amerika misali.
Ka ji magana ɗaya kenan ko?
Na ji malam.
Magana ta biyu ko kuma a'a ba haka ba ne. Za a ce a dan an gani a Saudiya, wa ya ce maka wajibi shikenan an gani a Najeriya?
To. To.
Ko akwai wani da ya tambaye ni cewa gafata malam, ya za a ce ga mun ji ƙasa da kaza, ƙasa da kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza da kaza da kaza da kaza, gashi duk da an ce an ga wata a Saudiya amma sun ki ɗaukan azumi.
Eh. Eh.
Ya za a ce an gani a Saudiya, garin da Ka'aba take, garin da kabarin manzon Allah yake, a ce kuma ba za a ɗau azumi ba, kuma ita ce cibiyar addinin duniya?
To. Sosai. Suna cewa cibiyar kuma duniya.
Ce a ita mas'alar ba wannan ihsasati ake magana ba.
To.
Ko a'a, shi ganin wata akwai ka'idarsa, akwai kuma mahangu na malamai daban-daban.
Eh. To.
Ko waɗansu suka tafi akan cewa ai duk inda aka gani ba sai Saudiya ba, kaga ba shi da keɓanta da Saudiya.
Da wani wuri. To na'am.
A suka ce a ba Saudiya ba, in a Najeriya aka gani, ko a Nijar aka gani, ko a Ghana aka gani, in dai ya tabbata to shikenan dole ne duk mutan duniya sai sun tashi da wannan azumin.
To.
Ko ra'ayin wasu ne, wasu suna da wannan ra'ayin.
Eh, haka ne. Eh, bai keɓanci wani wuri ba kawai.
Ko yawwa,
Ko ina ne ma aka gani yana shamalanci ko sai wuri kaza.
yawwa, ra'ayi ne na wasu malaman.
Na'am, ahsant.
Amma kaga bari na karanta wannan ɗaya bayan ɗaya a malamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam dangane da wannan magana, sai mu ce akwai wasu maganganu kamar guda huɗu.
To. Salatu. To.
Magana ta farko sai suka ce a'a, ganin wata a wani gari ba dalili ba ne na a ce watan nan ya tabbata a wani gari wanda ba wannan ba. Tabbatar wata a wani gari ba zai zama hujja akan wani gari ba, sai dai idan sun samu abin da ake ce masa wahdatul ufuq.
To.
Wato wannan wahdatul ufuq ɗin sun yi bayani, suka ce akwai abin da ake faɗa masa ufuq a harshe. Wato ufuq shine sassan sama.
To.
Ma'ana sassan, meye ma'anar sassan sama? Ma'ana aka ce yanzu da za ka zo fili falalan, ka zo waje inda ba gidaje, sai ka ɗaga kanka sama.
To. Eh.
Ko iya inda ganin ka ya kai ɗin nan, sai ka je ka ga kamar yayi ƙasa ne, kamar abin ya yawa, kamar wani karkata abin ya haɗe da ƙasa.
Eh, kamar wata katanga ta. Na'am, ahsanta. Eh, sosai.
Suka ce wannan a al'adance shi ake cewa ufuk.
Na'am.
Suka ce amma yawa, suka ce amma a nan mu a fiƙihu da muka ce wahdatul ufuq ba wannan muke kalla ba.
Iya ganinka ai sosai. To.
Ba wai muna nufi domin wannan ɗan abin da mutum zai gano, iya inda ganinsa zai gano, mita nawa zai gano.
Wata mudda ce.
Ko idan da za ka ɗauka mutum da ya ɗaga kansa yana kallon nan har ya je ya ga sama ta haɗe da ƙasa, da za a je ya auna mita nawa ya kalla gaba ɗaya.
Na. Gafarta malam, eh, da sauran, eh, an kwatanta, eh, ƙwarai sosai.
Iya hangen da idonsa ya kai mita nawa, ballantana ya shafi wata ƙasa.
Ita ta duniya, eh.
Ko ballantana ya shafi wata ƙasa daban.
Ƙwarai sosai.
A cikin garin nasu ma ɗan wani guri ya gano. To aka ce ba wannan ake nufi da wahdatul ufuq a nan ba, da haka mustalah ne.
To na'am.
Ko da haka shine suke cewa idan wani gari wata ya tabbata, to ba dalili ba ne akan wani gari a ce sai ya ɗauka. In wata ya tabbata a Saudiya ba dalili ba ne da za a ce shikenan tun da ya tabbata a Saudiya kuma sai kun ɗauka. Sai aka ce sai dai idan da garinku da Saudiya kuna da wahdatul ufuq. Aka ce menene wahdatul ufuq?
To. Akwai buƙata ayi bayani.
Ko to shine a nan bari in faɗi wahdatul ufuq.
To ta'arifin shi.
Shine suke faɗa suka ce ai abin da ake nufi wa na'ani bittihadil ufuq ko wahdatul ufuq, muna nufin abin da muke nufi da wahdatul ufuq shine an yakuna waqtul ghurubi fi ahadihima muttahidan
To. Na'am.
Muttasil.
Ma'al ghurubi fil akhar.
To na'am.
Shine cewa yawwa, shine cewa ai wannan garin da wannan garin faɗuwar ranar su ɗaya ne.
Mhm. Lokaci guda ne.
Eh, lokaci guda ne.
Na'am.
Ka suka ce albuldani inda waqtil ghurubi, albaladani inda waqtil ghurubi fil baladil akhar aw muqaribun minhu jiddan.
Mhm. Mhm. To.
Ko dai ya zama waɗannan garuruwan biyu lokacin faɗuwar ranar nasu ɗaya ne ko kuma kusa da kusa suke.
Mhm. Mhm. Mm.
Nan rana tana faɗuwa, shi ma wannan garin ranar za ta faɗi.
Sosai minti kwabo da kwabo za a ce kenan ko me?
Ko dai tare ne ko kuma kusa da kusa suke, jiddan kusa sosai.
Eh. Eh. Bai wuce 'yan mintuna tsakani, eh.
Suka ce wannan shi ake ce masa wahadatul ufuq, ko kuma a ce haɗuwarsu ittihaduhuma fi khututit tul, sun haɗu akan layin dogo.
To. Na'am malam. To. Gafarta malam.
Ko idan mutum ya ɗau map ɗin duniya, akwai wani shirye-shiryenmu da muka taɓa nuna hoto irin wannan, ko aka ce idan mutum ya ɗauki map ɗin duniya zai ga ce akwai wani abu da ake ce masa margin line.
Mhm. Mhm. Eh, can baya. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Wannan wani abu ne wanda aka ƙaddara cewa ga shi ya biyo ya raba duniyar guda biyu, akwai shi haka a tsakiya, ko kamar yi mata wata ɗamara, kamar wani
Mhm. Ya bi ƙasa kaza. Mhm, mhm, mhm. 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 Wa'annan ga lokaci ƙasashe.
yawwa ya yi mata wata ɗamara.
Mhm. Mhm.
To waɗanda suka biyo akan wannan layin suna da wannan, yana da tasiri wajen yanayin zafinsu ko yanayin ruwa ko wani yanayin girgizar ƙasa ko wani abu makamancin haka.
Ga lokaci, eh, ahsant. Mhm. Ƙwarai. Mhm, mhm, mhm.
To sai aka ce ko sun haɗu akan wannan layin dogo, ya ce su ake nufi da wahadatul ufuq.
Ƙwarai. To, kenan akwai buƙatar nan ma'ana nan mutum ya san su waye suke da ƙasashe.
To inda wannan yawwa, to sai an ba sunan abin da misalin da aka bayar, sai suka ce kamar akwai ƙasashe da suke da irin waɗannan wahadatul ufuq ɗin a tsakaninsu, masu ilimin suke tabbatarwa.
To.
Ko ba haka ba?
Na'am. Masu ilimin sani.
Eh, ai lokacin gurubin ƙasar nan da wannan lokacin ɗaya ne, haka ne ko?
Mhm. Geography nan za mu tafi kenan, eh. Malaman geography kenan. Mhm. Gafarta malam.
Ka gani?
Eh.
To shine sai aka ce in ta tabbata haka, fa idza thabata al-hilalu fi ahadil buldani baladaini, ko to idan wata ya tabbata a cikin ɗaya daga cikin waɗannan garuruwan guda biyu waɗanda suke faɗuwar ranansu ɗaya ne, to shine sabata fil akhar, zai tabbata a ɗayan.
To. Mhm. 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 Na'am. Ya Allah.
Ko?
Malam gaskiya in dai haka nan ne muna da saura saboda idan da mun san wannan abin da kuma wasu mashaki da yawa za su halle. Saboda in mun san wasu waye muke da wahdatul ufuq kamar yanzu da kuka yi bayani.
Yawwa, idan aka riga aka a wannan ra'ayin kenan, a wannan mahanga ta wahdatul ufuq, ai shi ma ra'ayin wasu daga malamai ne, ko ra'ayin wasu malamai ne.
Mhm. Eh. Mhm. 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 Ƙwarai. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni inda ni zan ɗau in zaɓi ra'ayina ba bisa dalili ba, ba komai ba, ko ka gani ma akwai wanda zan zaɓa, amma in bisa dalili ne kuma ma'anarsa daban.
Gata malam. Gata malam. Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
Ai kullum muna rarrabe abu guda biyu.
Mhm. Ƙwarai sosai.
Akwai abin da zan zaɓa saboda zauƙi kawai, ni kawai hakan nake so.
Mhm. Mhm.
Akwai kuma abin da bisa da kaga wancan zancen banza ne, kawai ka ga dama ne ko kana kare wasu ko kana kaza ka zaɓi kaza.
To. Eh. Mhm. Mhm. Eh.
Akwai kuma abin da bisa dalili za ka zaɓe shi, to kaga wannan shine hujjar da ake faɗa.
Na'am. Da hujja. Mhm. Ahsant. Eh, haka ya kamata.
Ko to shi aka sai ne aka ce abin da ake nufi da wahdatul ufuq ɗin nan ba fa ana nufin wannan sassan samaniya da za ka ɗaga ido sai ka hango sama da haɗe da ƙasa ba, saboda nisan ya huce ƙarfin idonka.
Mhm. Na'am. Eh. Gafarta malam.
Mai telescope kuma ko kuma mai wani abin hangen nesa in ya zo ya ɗora shi kuma zai hango gaba da abin da idonka ya hango.
Mhm. To. To. Mhm. Mhm.
Shi ma in ya kai iya nisansa zai tsaya.
Ƙwarai.
Haka ne ko?
Gafarta malam. Eh sosai.
Wani ma ya zo shi ma yana da iyakarsa.
Shi ma yana da mahadudiya. Ƙwarai sosai. Mhm.
To sai aka ce ai ana nufin ko garuruwa ne guda biyu da faɗuwar ranansu yake tare, ko kuma a suna kan kaɗuɗɗul layin dogo ɗin nan suna kan layi guda ɗaya, ta yadda in dai an ga wata a ɗaya to dole za a gani a ɗaya, bayan da za a ce ya tabbata a nan bai tabbata a nan ba.
To. Mhm. Mhm. Eh. Na'am.
To da haka in a nan aka gan shi ko ba a gan shi a can ba, to sai a ɗauka a nan ɗin. An gan shi a wannan na hannun dama ba a gan shi a na hannun hagu ba, amma sakamakon suna kan layi guda ko kuma sakamakon faɗuwar ranar su ɗaya, ko to shi kenan a bisa ilimi ya tabbata cewa ai lalle in dai an gani a nan za a gani a can.
Allah gafarta malam.
To in dai suna haka to wajibi ne, na'am, wajibi ne in an gani a nan wancan magarin ya ɗauka,
Akramakallah a nan. Mm. An. To na'am malam ya ɗauka ya karɓa ya yarda ke.
ya karɓa a yi aiki da shi.
To da wani unwani kenan?
Shine da unwanin wahdatul ufuq ɗin nan.
Akaramakallah.
Don haka malamai sun ɗauki wahadatul ufuq, waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayin sun ɗauki wahadatul ufuq akan dalili hanya ta ganin ta tabbatar ganin wata, ta tabbatar wata.
To. Eh. To. Akaramakallah, wani lokaci wahadatul ufuq wanga da kuke faɗi. Misali sai ta yi akwai ƙasashe ga su suna me ake cewa maƙwabtan juna, amma sai zama wasu sun gani da amma wasu sai su sun ƙi ɗauka misali, sai su bai su kawai ba su yarda ko ta yiwu misali akwai saɓani tsakaninsu ko kuma su ba ran na suka ƙarrara cewa za su yi ɗauki azumin ko su ajiye misali.
A yanzu maganar hukunci ake, maganar hukunci kuma mutum yana iya bijirewa ya ƙi bin hukunci ko?
To, eh ƙwarai.
Amma kuma hukuncin yana nan.
Yana na eh eh haka yake sosai.
Haka ne ko? An ce bai halatta a sha giya ba, wanda ya sha giya haramcin shan giya ya tashi kenan?
Mhm. Eh.
A'a, haramcin yana nan.
A yana nan matsayin. To na
An ce ka ai ƙarya, wanda ya ƙarya hukuncin yin haramcin ƙarya ya tashi ko yana nan?
Allah gafarta malam. Yana nan matsayinsa.
Yana nan.
Eh.
Muna magana yanzu mai hukunci ya ce, amma mai mutane kuma suke daban.
Eh. Eh sosai.
Ko maganan shine to ku waɗanda ba kwa bin hukuncin nan ku zo ku bi hukuncin.
Ahsant. To gafarta malam. Eh ahsant.
Haka ne ko?
Eh. Mhm. Mhm.
Yawwa, saboda haka ana cewa idan garuruwan nan faɗuwar ranar su ɗaya ko suna kan layin dogo ɗaya wanda akwai imkanin ru'ya bainahuma, ma'ana idan an ga wata a nan to akwai yiwuwar a gan shi a can, to in dai an gani a nan to ya ishi waɗancan, ba lallai sai sun gani da idonsu ba, ganin waɗannan ya wadace su.
To. Suna tare. Eh. To. Na'am. Mhm. Eh. Ya wadace su, na'am.
Yawwa, sai su tashi da azumi.
Mhm.
Haka kuma ganin watan ya wadace su sai su ajiye azumi.
Mhm. To na'am.
Ka gani ko?
Ahsant. Mhm.
To kaga wannan wani ɗan bayani kaɗan akan menene, akan wahdatul ufuq.
Wahadatul ufuq. Mun ji wannan wani mahanga ce daban kenan.
Wannan kaga wannan yawwa, wannan mahanga ce ta wasu daga cikin fuqaha'u kaman Sayyid Shahid Sadr, Sayyid Sistani, Al-Imam Al-Khumaini, Sayyid Ali Al-Khamenei, waɗannan ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, waɗannan mahangar waɗannan da ma wasu fuqaha'u ɗin suka tafi akan wannan, wato mashahuransu muka faɗa ko.
To sai akwai wata kenan. Na'am. Mhm. Mhm. To. Hafizahullah. Eh. Na'im. To. Na'am. Na'am. Eh.
Amma akwai wata mahangar kuma akasin wannan.
To na'am malam.
Wata mahangar ita kuma me ta ce?
Masu.
Cewa su la nashtaritu wahdatal ufuqi fi thubutil hilali ko bal idza thabata fi baladin ma fil kuratil ardiyya thabata fi baqil buldani wa in ikhtalafat bil afaq.
Mhm. To. Na'am. Mhm. Ya Allah. Mhm. Mhm.
Wannan mahangar kenan shine cewa a'a, ba sai an samu wahdatul ufuq ba, ba wai sai wannan garin da garin sun haɗu a dare ba, sun haɗu a faɗuwar rana ba, ba kuma sai suna kan layin dogo ɗaya ba.
Na'am malam. Mhm. To. Ba kusa da kusa maƙwabta. Eh. Mhm. Mhm. Eh. To.
A'a, kawai in dai aka ga wata fi buqatin min al-ard fi baladin ma fil kuratil ardiyya, idan watan nan ya tabbata a wani gari a cikin wannan duniya, to sabata fi baqil buldan, ya tabbata a sauran garuruwan ma.
To. Mhm. To. A tashi da shi kenan.
Wa in ikhtalafat bil afaq, ko da kuwa ba wahdatul ufuq a tsakaninsu.
Mm-mm.
Wannan ra'ayin wasu malaman ne kamar su an-Naraqi da kuma Faid al-Kashani da Sayyid Muhsin al-Hakim.
Mm.
Wannan ra'ayin wasu maraji'u din ne shi ma.
Wato kenan sai a buga masa waya kenan gata malam.
Yawwa, kaga wannan ma ra'ayi ne na wasu daga cikin malamai na ahlus sunna masu yawa, wanda kuma a kansa suke ginawa, wala Allah a kansa ne suke gina daga an ce an ga wata a Saudiya sai su ɗauka.
Gata malam. To. Eh. To gata malam.
Wannan ra'ayin wasu ne. Ni ka san me nake so na kai gare shi, abin da yasa ina so in ce wato yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe idan kana nutsawa a cikin karatun fiqhu kana iya samun at-taqribu bainal mazahibi, kana iya samar da haɗin kai.
Allah gata. Malam sai kun bayyana. Mhm. Eh. Allah gata malam. Mhm. Mhm.
Dalili na shine zaka ga wasu mas'ala ɗin an fito ana cewa waɗannan sun tafi akan yan kaza, sun tafi akan hukunci kaza, wai in an ga, wai sun ce wai in an ga wata a wani gari shikenan ko ina sai an ɗauka a duniya.
Na'am. Eh. Ai gini. Ba kan sunna ba. Gata malam.
Sai ka ga mutum yana ta zabura, yana ta ƙoƙarin yin rigima akan wannan.
Eh. Gata malam. Mhm.
Ha, malamanmu a makarantar mu ta Ahlul Bait akwai malaman da suka tafi akan wannan ra'ayi.
Abun ba haka ba ne kenan. Eh. Na'am.
Haka ne ko?
Mhm. Ƙwarai.
To akwai Su ma sai mu je mu ta faɗa da su kenan.
Allah gata malam.
Ba magana faɗa ba ce.
Na'am.
Yasa muke cewa mutanen mu calm down, a kwantar da hankali.
Allah gata malam. Eh.
Mas'alar ganin wata bai halatta ba, bai kamata ta zama mas'ala ta rigima da tashin hankali ba.
Abun ba ta da jijiyoyi ba ne.
Mu ɗauke ta mas'ala ce kamar sauran mas'alolin fiƙihu.
Khilafiyya.
Ko mu ɗauka mas'aloli ne kamar sauran mas'aloli da akan yi saɓani, mazhaba da mazhaba ta saɓa a cikin mazhaba ɗaya ma, a ce wasu daga cikin malaman mazhaba kaza sun ce kaza, wasu malaman kuma a cikin dai ita wannan mazhaba sun tafi akan wani abu daban.
Na'am malam. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Eh, makaranta guda a eh, na'am.
Haka ne ko?
Mhm. Mhm.
Saboda haka babu wata matsala.
To gata malam.
Inda za mu ɗauka in na ga saɓanin fiƙihu, wannan ya yi saɓanin da nai, ba dai wata mazhaba ta fiƙihu yake bi a cikin musulunci ba, to shi kenan ya je ya aikinsa.
Eh. Ba a eh. Mhm.
Allah ne yake ganin aikinsa kuma Allah ya san wanda ya daidai.
Ƙwarai. Ba laifi malam.
Ko in aka je gobe ƙiyama sai a gani.
Mhm. Eh, ƙwarai. Kullum mar'in.
Haka ne?
Na'am malam.
To saboda haka kaga wannan ra'ayi da na biyu, kaga mun faɗi ra'ayin farko na wahdatul ufuqi, muka faɗi ra'ayin suwaye.
Allah gata malam. Mhm. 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 Na ji wannan malam. Mhm. Mhm.
Ga ra'ayi na biyu, su ma ra'ayin suwaye.
Eh.
Akwai ra'ayi na uku, akwai na huɗu, kai akwai na biyar ma.
Ƙwarai. To gata malam.
Yawwa.
Yau dai zaman dai ina ganin dai shi ma zai ƙare.
To babu laifi iya abin da muka taɓa ɗin sai.
Kuma ga shi lokacin dai yana hararan mu ma yayi na tafiya hutu.
To ya yi kyau insha Allah.
Insha Allah. Da fata za ku ɗan lumfasa in mun dawo sai mu ɗora.
Ma'ana. To Allah ya datar da mu.
Insha Allah. To masu kallo za mu tafi hutu, muna fatan kuna kusa. Da zarar mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa insha Allah. Muna fatan kuna kusa domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. To akramakallah ina ganin akwai wasu tambayoyi da suka shigo mana za mu so mu karanta su insha Allah.
To ba laifi.
To saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara hasken makaranta ya haƙuri. Tambaya na akan khumusi, motar haya da ake haya da ita gashi ta shekara, shin akwai khumusi cikinta?
To ita wannan motar haya in ya zamanto cewa daman kuɗin da aka siya motar kuɗi ne waɗanda ko dai khumusi bai hau kansu ba ko kuma bayan ya hau kansu an fitar musu da khumusinsu.
Mhm. Na'am. Mhm.
To saboda haka yanzu ana haya da ita, tunda watakila lokacin da ake hayan nan ba wai taskance kuɗi kawai ake yi ba.
Eh.
A'a, in aka karɓi duk sanda aka je aka yi aka dawo, za a fidda kuɗin da za a ɗan yi hidindimun gida, a ci abinci, a yi waye da sauransu.
Na'am. Eh.
Ana ta yin, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yin haka har shekara ta cika.
Eh.
Da shekarar nan ta cika sai aka duba sai aka ga alhamdulillahi da kuɗin 'yan gyararrakinta an gyara ta kuma an biya duk an yi hidindimu kuma na iyali da sauransu da komai.
Mhm. Na'am. Na yau da kullum, eh.
Ko to sai aka ga ga wani abu ya ragu a kan ɗan wannan kuɗi da ake samu.
Mhm.
To aka ce wannan abin da ya ragu sunansa riba.
Mhm. To.
Wannan ribar ita ce za a fitar mata da khumusi.
Na'am.
Yauwa, insha Allah.
Ahsant. To babu laifi malam, muna godiya. To malam sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa assalamu alaikum. Eh malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam ina da tambaya, menene hukuncin azumin tsohuwa wadda tana ganin kamar bara ta iya yin azumi, amma bana saboda zafin rana, ƙishirwa da zafi zai dame ta. Shin za ta ɗauki azumi ne idan ƙishin ruwa ya dame ta sai ta sauke? Ma'ana ba to bayan azumi kenan sai ta lokaci sai ta lokacin da ba a zafi kenan sai ta rama.
Ka san iyayenmu akwai ƙoƙari, ba sa son su ƙi yin azumin nan da sallah.
Allah gata malam. Mhm.
Ko?
Eh ƙwarai.
To shi ta ɓangaren janibi ita sallah kaga ai lissafin ta daban.
Na'am.
To shi kuma wannan azumi kamar yadda muka sani Allah Tabaraka wa ta'ala bai ɗora wa mutane abin da wani hukunci don su sha wahala ba, don su shiga tsanani.
Mhm. Eh. Eh.
Lokacin da mutum ya samu tsufa, mutum shekaru suka ja, to ba a ce wajibi sai ya yi azumi ba, matuƙar azumin nan zai ringa saka shi cikin tsanani, cikin wahala. Saboda haka ya kamata ne a ringa ɗan tausar iyaye, ana ƙara nuna musu cewa yanzu tun da azumin nan yana sa ku cikin wahala da tsanani, to ya kamata a haƙura Allah ta'ala zai ba ku wannan ladan da kuke nema.
Na'am.
Ba wai shi ya ce wa buƙatar maje haji sallah.
To.
Wannan ladan da ake nema a azumin, ai sanda ake da lafiyar da ƙarfi an yi. Yanzu kuma da shekaru suka ja ba za su iya ba.
Na'am. Mhm.
Kamar yadda kafin a iya a kai shekarun da za a yi azumin, ai kaga bai wajaba akan mutum ba.
Eh. Eh, ƙwarai.
Yanzu kuma a kai shekarun da kuma shekaru sun ja, an tsufa, azumin yana ba da tsananin wahala, to sai a haƙura.
Eh. Mhm.
Na'am, kamar yadda muka faɗa, idan saboda tsananin zafi ne, a lokacin sanyi yanzu ya zo, watakila za a ɗan iya yin azumin da sanyi, sai aka ce to wannan lokacin zafin da watan Ramadana ya kama kada a yi azumin.
Eh. Na'am.
Bai ma halatta su yi azumin ba da wannan yanayi, sai a bari.
To, eh. Na'am. Mhm.
Sai lokacin da ya zo akwai yanayi mai kyau, iska ba mai zafi ba, to in za su iya yi ba tare da sun samu kansu a cikin wannan tsananin wahala ba, to sai su yi.
Mhm. Bale.
Amma za su ba da fidiya duk ranar da ba su yi azumin nan ba a watan da ya gabata na Ramadan ɗin nan, to zai zama sun ba da fidiya.
Eh. Mhm.
Kowace rana mudannabi ɗaya, abincin da nauyinsa ya kai gram 750.
To. To, na'am.
Idan kuma kwata-kwata ba ma za su iya yi ba, a ko da azumin ya huce sakamakon shekarun sun ja, ba za su iya yi ba, musamman in shekaru suka ja sai ka ga rashin lafiyoyi iri-iri suna ta ɓullo wa mutum da sauransu.
Mhm. Eh, suna ta ɓullowa ƙwarai. Sosai.
Allah ka azurce mu da lafiya. To idan irin haka ne ya samu, to ba za su iya azumin ba kwata-kwata, to ba buƙatar ma a ce wani sanyi ya zo ko damuna ko wani abu makamancin haka a ce su yi azumi.
Ilahi amin.
A'a, ba sai sun yi azumin ba. Wannan azumin Allah ya yafe musu shi, illa iyaka amma za su ba da fidiya a ihtiyadi na wajibi kenan a fatawa ta Sayyid Ali Khamenei. Za su ba da fidiya na duk ranar, duk ranakun nan, kowace rana mudannabi ɗaya.
Eh. To, to malam, in ba fidiya ɗin kenan ya za a yi?
To wannan kuma idan ba su da yadda za su shi kenan sai su yi istighfari kuma su yi addu'a Allah ya gafarta musu.
Mm. Ya fi masa. To ba laifi ba.
Ko?
Eh, ƙwarai. To malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Yauwa. Masha Allah.
To malam, sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ramadan Mubarak. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su dace da wannan wata mai alfarma. Allah ka ji ƙan iyayenmu, ka ba su aljanna madaukakiya. Amin. Jawad Zakariya Muhammad. To Malam Jawad Zakariya Muhammad, Allah ya karɓa waɗannan addu'o'i naku. To akramakallah, sai wannan saƙo da ya fito mana daga wata malama Amina yake Suleiman, take cewa tambaya ta ita ce shine mutum ne kamar yanzu idan mace 'yar kasuwa ce, ma'ana tana zuwa Kano daga Kaduna ko Zaria domin sayan kaya, sannan tafiyan da azumi ake yin sa. Shin yaya yanayin hukuncin azuminta? Ya ake wannan hali? Ya za ta yi kenan cikin wannan hali kenan?
Na'am.
Kun ji tambayar ta kenan wannan ɓangaren.
To kamar yadda muka sani, shi azumi idan mutum yana cikin halin tafiya bai halatta ya yi azumi ba.
Na'am. To,
Amma a cikin wannan hukuncin an togace kathirus safar.
to na'am.
Wane ne kathirus safar? A unwani na kathirus safar a wajen Sayyid Ali Khamenei yana da bambanci da ɓangaren wajen abin da ya shafi Sayyid Sistani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shi a wajen Sayyid Ali Khamenei ya sa wato ya ƙayyade shi da asafar ash-shughuli, wato tafiya wacce take amma ta kasuwanci, ta nema, ta aiki ce aka tafi, da kuma tafiya wacce take kawai tafiya ce mutum ya yi ba ta nema ba ce.
Na'am. To, na'am. To.
Saboda haka kamar wannan tambaya ɗin cewa a mutum kasuwanci yake yana tafiya daga Kaduna zuwa Kano, to wannan ɗayan biyu ne, ko dai ya zama cewa a ƙasa da kwana 10, a cikin kwana 10 zai yi tafiyan nan sau ɗaya.
Mhm. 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 Mhm.
Idan ya zama na duk cikin kwana 10 zai yi tafiyan nan sau ɗaya, ta ya je daga Kaduna ya je Kano ko Zaria ya yi siyayya ya koma, to a nan ya zama kenan yanzu ba shi da hukuncin matafiyi.
Mhm. Mhm.
Duk da cewa mawdu'an ko ba haka ba shi matafiyi ne, amma ba shi da hukuncin matafiyi.
Mm. Eh. To, mhm.
Saboda me? Duk cikin kwana 10 zai yi tafiyan nan sau ɗaya.
To in cikin kwana ƙasa, eh.
Duk cikin kwana kuma ana idan muka fara muka lissafa daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata zai yi tafiyan nan alal aƙalli sau ɗaya.
Mhm. Eh. Zo ɗaya. To shi,
Ya je ko da kwa rana ɗaya zai je ya dawo.
eh, a cikin 10 na farko da na eh, na'am.
Ko? Yauwa. A cikin 10 ta biyu ma alal aƙalli zai yi tafiyan nan sau ɗaya.
Mhm. Mhm.
Ya je ko da kwa rana ɗaya zai je ya siyayyarsa ya dawo. A cikin 10 ta uku ma misali zai yi tafiyan nan sau ɗaya, zai je ko da kwa ranar zai je ya dawo.
To, eh. Mhm. Zai sake, eh. Mhm. Mhm.
To shine aka ce to wannan ya zama yanzu ba shi da hukuncin matafiyi.
Ya cika azumi. To.
Saboda haka zai cika sallah sannan kuma menene a wannan garin da ya je, sannan kuma zai yi azumi.
Mhm. Zai yi azumi. To ba laihi malam.
Yauwa wannan fatawa ta Sayyid Ali Khamenei kenan.
Mm.
Sauran ma haka ne waɗanda
Mm. Wato ko da tafiyar ta taƙaitu iya watan Ramadan ne.
ko akwai wata magana da suka ce inda mutum zai ɗauka, sun kawo wani sharaɗi cewa mutumin da yake ganin cewa yanzu zai fara yin wani aiki ko zai fara yin wata sana'a ko kasuwancin da zai zama zai ɗau lokaci yana zuwa ya yi siyayya a Kano ya dawo.
To. To. Mm. Mhm, mhm. Mm.
Suka ce to daga lokacin da ya ƙudurin cewa yanzu fa lama harkarsa ta zama haka kenan, to shi kenan suka ce kawai zai fara ne.
Harka ta buɗe, eh. Zai ci gaba da sallah da azumi.
Kawai zai fara da cika kawai yauwa tafiyar yauwa akwai inda suka faɗa haka.
Eh.
Cewa daga lokacin da ya ɗauka yanzu shi haka zai ringa yi.
Na'am. Eh, cikin kwana 10 zai riƙa yin tafiya duk wata ko fiye da haka, eh.
Yauwa amma akwai maganan ƙaidin cewa mutumin da ya zo ya fara tafiyar yayi guda ɗaya ko ya yi tafiyar guda ɗaya, bayan ya je ya dawo ko a kwana 10 cikin wata kwana 10 sai ya ƙara yi.
Eh. To. Mhm. Mhm. To. Mhm. Kuma sai sake. To.
To yanzu akwai kaga kenan yana ganin kuma zai iya yi nan gaba. To sai suka ce to wannan a ta biyun sai ya zama ya cika sallah ya yi azumi.
Nan gaba za a ci gaba da yi, eh. Ba laihi malam.
Yauwa.
Malam muna godiya sosai.
Na'am.
To malam, sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa, duk da yake dai daga ita duk da Malama Amina Suleiman take cewa, sannan sosai. To cewa mamarsu ta daɗe tana jima ba ta yin, ba ta, ta jima sosai ba ta iya yin azumi Ramadan saboda yanayin lafiyar jikinta da kuma magungunan da aka ɗora ta a kai. Wato kusan, dawwamammun, wato magunguna dawwamammun kenan.
Magunguna ne za a yi ta sha ko da.
Mhm. Sai dai ta samu wani lokaci, wato ya za ta yi kenan wannan a taƙaice?
To a nan tun da rashin lafiya ce kuma an sa ta akan magani, kaga kenan wannan maganin dole ta sha kenan. Domin idan ba ta sha wannan maganin ba ta saɓa ƙa'idar sallah Allah, ita rashin lafiyar za ta ci gaba ko kuma za ta dawo ko kuma za ta tsananta.
Na'am. Mhm.
To a wannan yanayi bai halatta ma ta yi azumin ba. Yauwa kwata-kwata bai halatta ta yi azumin ba, sai ta haƙura da wannan azumin.
Yauwa.
Yauwa sai ta haƙura da wannan azumin.
Yauwa.
Amma idan da za mu ƙaddara ta warke bayan sallah ta warke, to shi kenan in za ta iya rama sai ta rama. Amma saboda an kawo cewa ai maganin ma an kawo mata ne dawwamammen shan magani ne. Wala Allah kenan ma damal umur har za a yi ta sha ne kuma har lokaci ya halinsa.
Eh.
To tun da haka ne, to yanzu azumin ko duk shekara abin da za a yi shine bara ba ta yi azumin nan ba.
Yauwa. Mhm. Eh.
Da ba ta yi azumin nan ba, wannan rashin lafiyar wannan maganin yana nan ana ta shansa har bana azumin bana ya zo.
Mhm. Mhm.
To shi kenan yanzu azumin bara ya faɗi da ya sauka daga kanta, sai dai za ta ba da fidiya.
Na'am. Eh.
Yauwa kaga kenan wata guda da ba ta yi azumi ba, kowace rana za a ba da mudannabi guda ɗaya, kaga ya zama 30 kenan.
Na'am.
Na'am.
Na'am malam, ita abin da take ƙarin bayani a nan shine kawai wani malami ya ce mata za a riƙa ba da kwanon shinkafa dafaffe da kuma kunu da ƙosai tana ba shi matsayin azumi. Sai nake faɗa mata cewa lalle kaman akwai gyara, amma dai zan tambaye mata tun da fannin ku ne a sake mata cikakken bayani akan yadda za ta riƙa ciyarwar. Madam, muna godiya.
To ita mas'alar ba mas'alar shinkafa ce ko kunu ko ƙosai ba.
Ga ta Eh, na'am.
A mas'ala ce ta akwai abu guda biyu.
To ga ta malam.
Amma kamar yadda na sha faɗa, akwai littattafai za mu ga ko da yawa bayanan wasu malamai za ka ga ba su bambance su ce wannan fidiya ko kafara ba.
Mhm. To na'am.
Kamar sun ambace su gaba ɗaya da kafara ne.
Na'am.
Cewa misali mutumin da bisa ganganci Ya ƙi yin azumi na watan Ramadana, kaga kafara ta hau kansa.
Eh.
Amma kafara nan daga ciki akwai it'amu sittina masakin, ko akwai ciyar da miskinai 60 a cikin kafara.
Mhm. Mhm. Na'am. Miski. Mhm. Mhm.
To ciyar wannan ya za a yi ciyarwar?
Mhm.
Ko sai aka ce to akwai kuma abin da ake ce masa kafara ta jinkiri na rama azumin watan Ramadan.
Mhm. Mhm. To, na'am. Malam afwan, aka ce akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
To malami, barkamu da wannan lokaci, da wa muke tare? To. Alo, salamu alaikum. Ya Allah. To wannan. Alo, muna jin ka. Bismillah.
An ta mura ma tashi lafiya.
Barkamu dai, da wa muke tare?
Kuna magana da Aliyu Isa mazaunin Abuja.
To Habibu, muna maka maraba da shigowa wannan zaure. Bismillah.
Malam, tambaya ne nake da shi akan batun daɗin ciyarwa wanda ba zai iya azumi ba.
Na'am.
Mhm.
Yanzu idan mutum kamar a ce mahaifin shi ya azumi ba, ya kuma ce ya ɗauki ciyarwa, ya iya tafi da kamar irin magana ce wanda ake ci a gidi ko wanda baya iya azumin ba, ko kuma akwai wani abin da ya kamata ya masa wanda ya fi da.
Tambayar tana kakkatsewa kamar ba mu ji sosai ba, ko za a maimaita tambayar?
Kamar waya tana kakkatsewa, ko za a sake maimaita insha Allah.
Eh, abin da nake nufi kamar mutum ne mahaifinsa baya iya azumi.
Mhm.
Na'am, na'am,
To sai ya ɗauka kansa shi yaron nasa kenan ya mutum a matsayin tunda shi mahaifinsa ba iya azumi kuma zai ciyar da shi.
na'am.
To ya kamata ya ciyarwa?
Aha, to shine ɗin duk ranar da bai azumin nan ba za a ba da fidiya, shine
Mhm.
Na'am.
abincin da misali in shinkafa ka ɗauko, to in aka auna ta a sikeli za ta ba da giram 750.
Na'am.
To wannan shine sai a bawa fakiri talaka sai a bashi. Duk da wasu sun ce an fi so a ba da mudannabi guda biyu, kaga za a ba da kilo 1.5 kenan.
To, to. Mhm.
Kaga giram 750 da 750, kaga 1500 kenan.
Mhm.
Kaga za a ba da kilogiram 1.5, an fi so a ba da kilogiram 1.5.
To kenan ba bambanci dafaffe ko mara dafa.
Wato mudannabin guda biyu aka fi so. Yawwa, shine maganan yanzu da nake ba da amsar wannan
Na'am.
Mhm.
yayi kama cewa wasu suna magana akan magana kafara za a iya ishba, wato a dafa abinci dafaffe a samu wato talaka a bashi abincin nan ya ci ya ƙoshi.
Mm. Yeah. Na'am.
To a nan wasu malaman suka ce eh, kamar da muka ji fatawa ta sai Ayatollah Makarim da muka tambayi ofis ɗin, suka ce eh, za a iya shi kansa a fidiya ɗin za a iya ba da dafaffen abinci.
Mhm.
Misali ko dai a ba da ɗanyen abinci wanda nauyinsa ya kai giram 750, amma an fi son a ba da giram abin nan ɗin guda biyu, mudannabin guda biyu, giram 1500 kenan.
Eh. Mhm. Eh. Mhm.
Ko kuma a dafa abinci dafaffe, wato matsakaici, misali kada a yi ƙasa, in an yi sama amma ya yi.
Eh. Eh. Na'am.
Misali in a dafa shinkafa da miya a ba mutum ya ci ya ƙoshi, babu bambanci namiji ne mace ce yaro ne babba ne, almuhim shine duk na
Eh. Mhm. Eh.
Na'am.
rana ɗaya za ka samu mutum ɗaya a bashi abincin nan ya ci ya ƙoshi har sai ya ƙoshi, to shi ake nufi na rana ɗaya kenan.
Mhm. Na'am.
Na'am.
Ahsantum malam. To Malam Habibu Isa, muna fatan an ji wannan amsa ɗin insha Allah.
Na'am.
To malam, sai wannan mai saƙo na gaba wanda yake cewa shi akan watan Rajab da Sha'aban ne ke tambayar azumin su.
Na'am.
Yake cewa malam, akan azumin Rajab da Sha'aban ne, shin akwai inda aka ce bai halasta mutum ya yi su ba? Misali azumin ƙarshen Sha'aban sai a haɗa da Ramadan.
To shi azumin watan Sha'aban ai gaba ɗaya mustahabbi ne mutum ya azumci watan in ya samu dama, ba an ce dole ba ne.
Na'am. Eh.
Sannan ma ko da rana ɗaya ce, ai muna da ruwayoyi da dama akan abin da ya shafi wannan falalar yin azumin watan Rajab da kuma falalar yin azumin watan Sha'aban.
Eh. Mhm. Mhm.
Mu a wajenmu kenan ta ɓangaren Ahlul Bait alaihi salatu wassalam muna da dalilai da yawa da suke kwaɗai cewa duk wanda ya azumci rana guda ɗaya Allah zai gafarta masa cikin zunubansa, Allah zai sanya shi a aljanna.
To na'am. To. Mhm. Eh. Allah. Mhm.
Haka ma abin da ya shafi wannan wata Sha'aban, azumtar rana daga cikin ranakunsa yana da falala sosai, mustahabbi ne.
Na'am. Mhm.
Sannan shi wannan azumin a yi guda uku ne a haɗe shi da wata Na Ramadan, shi ma duk abubuwa ne waɗanda suke mustahabbai, ana so a yi. Akwai dai waɗanda su watakila a aƙidarsu ko a mazhabarsu ba za a yi wannan ba, kuma sai su ta hujumi su ce in kai kaza bid'a an kai.
Eh.
Shine dai maganan da muke ta yi, muna cewa da kawai kowa zai fahimta sa da an samu sauƙi.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske.
Kawai ka je abin da ka gane ka yi, wancan ma abin da ya gane ya yi.
Ahsanta.
Amma mutane su dage kamar Allah ya aiko su su ce ai lalle su ba su gane kaza ba, kuma kai ma ba za ka yi abin da ka gane ba.
Na. Eh. Ya Allah to.
Allah ya shirye mu.
Amin malam, muna godiya sosai, Allah ya biya.
Yauwa insha Allah.
To malam, sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa menene hukuncin yin aiki gida ga matar da mijinta ya mutu tana takaba?
To shi abin da aka hana ga mace mai yin takaba, alhidad kenan, macen da take yin takaba.
Mhm. To. Mhm.
To ita takaba ɗin abin da aka ce, na'am.
Na'am malam, afwan, ana ce akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. To da alama wannan wayar ta yanke. Na'am malam, mace mai takaba.
Na'am. Ita takaba abin da aka ce shine,
Eh. Mhm. Gashi minti 2 yayi saura malam.
to ba laifi.
Mhm.
Ita takaba abin da aka ce shine,
Eh.
yarhamukallah. Abin da aka ce ga mai takaba shine ta kaucewa yin ado, ta bar yin ado.
To. Na'am, shi aka hana.
Kuma yauwa barin yin ado ɗin nan daga abin da ya shafi kayan da za ta sa, daga abin da ya shafi irin su sanya kwalli, sanya kayan ado ɗin kamar su sarƙa da ɗan kunne.
Mhm. Eh.
Wato duk abin da yake misdaƙi ne, misali ne na ado, to aka ce wajibi ta bar shi.
To. Na'am. Ta guje su.
Yauwa, amma ta yi aikace-aikacen gida ko a wanke kwanuka, za a ci abinci misali in ba wanda zai mata, ya za a yi wanke kwanuka ai tsafta ne.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Eh. Eh, sosai.
Ko kuma ba a ce ta yauwa, ba a ce kuma ta sa kaya ta zauna cikin dauɗa ba.
Ƙwarai. Ta tana da yara ma da sauransu. Mhm. To.
Misali wanke kaya ai tsafta ne, kaga ba ado ba ne.
Eh. Ƙwarai.
Ba a ce kuma ta zauna cikin datti ba.
Mm.
A kai aka ce hatta taje kai.
Mm. Na'am.
Yanzu taje kai a ce ba za ta taje kai ba, yanzu idan ta je ai taje kai shi kuma tsafta ne ai.
Eh, na'am.
Ta taje kanta ai ita ma lafiyar kanta ne da sauransu.
Gashi lokaci ba ɗan kaɗan ba. Eh.
To saboda haka abin da ake magana, abin da ya haramta gare ta ta yi shine ado.
Mhm. Eh.
Amma tsafta kama yin abinci a ci ko wanka da wanke yara da taje kai da irin wannan shafa mai, ba za a zauna har sanyi yana ta abin nan jiki fururruba da sauransu.
Mm. Eh, mhm. Mhm. Eh, na'am.
Irin wannan duk ba a haramta mata ba.
To ba laifi malam.
Yauwa insha Allah.
Malam, muna godiya sosai.
To madalla.
Malam, gashi akwai sauran tambayoyi amma ana mana ishara lokacin yayi halinsa.
To ba laifi, daga baya sai mu amsa insha Allah.
Insha Allah muna godiya sosai da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
To masha Allah. Madalla.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan fili, saboda haka muna ba da haƙuri dangane da waɗanda suka turo saƙo ba su samu aka karanta ba saboda yanayin lokaci. Sannan muna ƙara sanar da ku cewa shi wannan shiri ɗin insha Allah zai ci gaba da zo muku a sati a kwana 5, wato tun daga ranar Asabar zuwa Laraba. A madadin ni da gabatar Abdullahi Yusuf da kuma su manyan bakin nan ko babban bakon nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.